Shi yasa kuskure ne babba ka zo kana yaki halaka yaki haram dan ka faranta wa madam da yara da rai, alhali kuma daga kara su ana karewa an kare da kai. Haka rayuwa take. Shine wanda bayan Allah yake cewa wastabdalat zawjati ba'ala laha badali, yake cewa wa makanatu fil amwali wa sakani wa sayyarat ibni abdan liyakhdimahu wa sara mali lahum billan hillan bila samani. Yace bayan rasuwata matata ta canza sabon miji, gidan da nayi nake alfahari da shi ta kawo shi a cikin gidan yake kwana, sannan ta ɗauki ɗana ta maida shi ne boyi boyin shi. Wa sara mali lahum hillan bila samani, dukiyata ta zamanto halal ga sabon mijinta, bai yi gudu ba, bai taka kaya ba, baranta a ce shi ya tara kuɗi. Wallahi haka mataka za ta rasu, haka tawa, haka zan rasu, mataka a gada, haka ni matawa, haka ta kowa. Me ya rage? Kowa ya duba ya ga me tana dan gobe. In kana jin tsoron a duniyar ce yanzu ba a taimako, ba a kaza, ba a kaza, i abu biyu kawai, Allah ya alƙawarin sai ya kula da bayanka. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Duk wanda yake jin tsoron kare bar matan shi ba mai kulawa da su, ƴaƴan shi ba mai kulawa da su, dangi na ba za su iya ba, su ma ƙaramin ƙarfi gare su, a yanzu na ga ɗiyan wani ma a kaza, so nake in tara ma kaza. Allah ya ce a'a, falyattaqullah, kawai ku tsoraci Allah, wal yaqulu qawlan sadida. In ka tashi magana ko yaya take, kai adalci. In kai wannan, Allah ya alƙawarin sai ya kula da bayanka, sannan kuma ƙarshen ka sai ya yi kyau.